Tabbacin kare rayuka da mahukunta ke baiwa 'yan Najeriya ya kasa fitar da fargaba daga cikin zukatansu saboda yanayin da suka tsinci kansu a ciki a wasu wurare.
Wallahi bandit ne suka shigo nan ne wani ƙauye, ina ga bai wuce kilomita 1 zuwa Gatawa ba. Yanzu koke-koken nan da ka ji ana yi, wallahi ba a san iyakan waɗanda suka kashe ba, sai dai abin da Allah ya yi in an gano. Yanzu haka mutane na cikin daji suna ta dubin gawakin mutane. Yanzu nan inda ma nake tsaye, wallahi ina ganin na gaggawa ta kai shidda.
Wani mutumin Gatawa kenan a ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni a gabacin jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya yake kokawa akan wani hari da aka kai a wani ƙauye da ake kira Ɗan Gari da ke kusa da garin na Gatawa ranar Litinin ta wannan mako da rana tsaka. Na tuntuɓi ɗan majalisar dokoki na jiha mai wakiltar yankin na Sabon Birni, Aminu Almustapha Boza, akan yanayin da ake ciki bayan wannan harin.
Sun shiga Ɗan Gari sun kashe mutum huɗu, sun shiga Gatawa sun kashe mutum biyu, su akalla dai tsakanin Ɗan Gari da Gatawa da Kurawa sun kashe mutum 11, kuma sun sa yanzu haka magana gari na kai da kai suna nan ga hanyar sun hito barayin.
A ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo mai makwabtaka da garin na Sabon Birni, bayanai sun nuna cewa a cikin dare ɗaya ranar Litinin 'yan bindiga sun sace mutane kimanin 60 a garuruwa daban-daban na ƙaramar hukumar. Akan hakan ne na tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Abdulwahab Yahaya Gwaranyo, wanda ya bayyana cewa
babu wata sahiya wadda za a wayar gari, akwai ma sadda za su shiga gari biyu ko uku lokaci guda, su ɗauki mutane su tahi da su. In ka ce ka haɗa mutanen da sun ka ɗauka a yankin nan namu, yana da wuya ka iya gane ƙididdigat mutanen kai tsaye. Kuma ina kira ga mutane kar su gaji da yin addu'o'i da kuma fata na gari ga shugabanni don samun ɗauke a wannan, a je a yi ta karatun Alkur'ani.
A ƙaramar hukumar mulkin Gada mai makwabtaka da Gwaranyo, ɗan majalisar yankin Kabiru Dauda ya ce jama'ar yankin na cikin mummunan yanayi.
Cikin kwanan nan uku da nake maka magana, satin nan da ya wuce, sun halbe wasu, sun ɗauki maza da mata kuma da dama. Aƙalla dai yanzu muna da ƙiyasi zai kai na mutum 50 ko fiye da 50, amma dai abin da nake da shi a kaina shine mutum 50 nake da sanin cewa maza da mata da yara da ƙanana suna hannunsu. Yanzu ana maganan jinga, ba maganan ƙaramin hukuma ake ba, mazaɓa guda ɗaya ne wannan ƙididdigar da nake baka a mazaɓa Tsitse.
A lokacin baya da matsalar ta yi kamari a Sokoto, an gudanar da wani taro wanda ya haɗa muhimman mutanen jihar don tattauna matsalar. Na tuntuɓi ɗan majalisar Sabon Birni Aminu Almustapha Boza, wanda yana cikin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki aka shirya wannan taron.
An kai kwamiti ƙarƙashin jagorancin sarkin musulmi. Ka gani ni kaina Aminu Boza, mun yi zama tsakanin commissioner of police, tsakanin director SS, tsakanin garrison commander, duk wani jami'in tsaro da a Sokoto State. Babu dukkan su mun yi ta zama gidan sarkin musulmi, amma ƙarshen ta wallahi tallahi zamanin namu gaba ɗaya koma zaman shan shayi.
Ƙoƙarin ji daga jami'an tsaro ya ci tura, duk da ke ƙarshen makon da ya gabata ne kwamishinan 'yan sanda a jihar ya kira taron manyan jami'ai na rundunar don tattauna sha'anin samar da tsaro a lokacin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara da kuma yekuwar neman zaɓe. Ya kuma baiwa jama'a tabbacin ƙara jajircewar jami'ansa ga aikin samar da tsaro. Yanzu da yanayin da ake ciki, dukkanin ƙananan hukumomin da ke gabacin Sokoto na fuskantar mawuyacin hali da rashin tabbas ga rayukan jama'ar da ke zaune a wuraren. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya. Ko bayan ƙoƙarin da kwamitin nan da ke ƙarƙashin tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar ke yi, wanda ke haɗa 'yan siyasa wuri ɗaya su sanya hannu ga yarjejeniya ta wanzar da zaman lafiya a lokutan gudanar da lamuran sunan siyasa, wasu hukumomi na gudanar da irin wannan aikin, kamar yadda rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi a shekarar da ta gabata kamin a soma yakuwar neman zaɓuɓɓuka.
Hakika mun sanar da su, kuma kamar yadda kuka gani sun ɗauki alkawarin za su koma su sanar da magoya bayan su da su bi ƙa'idoji, kada su yi abin da zai kasance ya saba tsaro da dokokin Najeriya.
Kwamishinan 'yan sanda kenan a jihar Sokoto Muhammad Usaini Gumel lokacin da suka haɗa jam'iyyun siyasa wuri ɗaya kan wannan manufar. Sai dai bayan soma yekuwar neman zaɓuɓɓuka, lamarin ya fara sauyawa, inda wasu da ake tuhumar 'yan bangar siyasa ne suka kai hari ga ayarin gwamnan Sokoto bayan dawowarsu daga yekuwar neman zaɓe. Gwamnan, wanda ke tare da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP na jihar Kebbi, sun samu tsira daga wannan harin. Sai dai wasu jama'a da ke cikin ayarin sun sha ruwan duwatsu. Gwamnan ya yi tsokaci akan wannan harin.
To, mune musu kashedi ga irin wannan hali wanda ba shi da kyau. Kuma duk wanda ya abin da bai dace ba, doka za ta yi aiki ne a jihar Sokoto. Mu ba mu takara faɗa ba, mu neman faɗa, kuma kada a takare mu. A bari a zauna lafiya. Dama mu abin da muke cewa, Abinda muka yarda da shi, abinda aƙidan mu shine a zauna lafiya. Waye muna faɗa da bandit? Waye muna faɗa da area boys a cikin gari su samu zaman lafiya?
Shi ma kwamishinan yaɗa labarai a jihar Sokoto, Muhammad Aqibat Alhatu, ya bayyana cewa tuni an kama ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma da kai wannan harin.
Kowa ya ga attack ɗin da aka yi jiya, kowa ya ga fitar da muke da abubuwan da aka yi. Su suna fita lami lahiya, muna da gwamnati, ba mu yadda yaranmu ko wasu matasa ko wasu masu bin mu su yi attacking kowa ba. Tsari na gwamnatin jihar Sokoto shine a yi kamfen lahiya, a yi zaɓe lahiya, bai yadda da duk wani tashin hankali ba. Amma wannan yaron a jiya, cikin ikon Allah, bayan wani attack, mutanen da suke neman shi dama civil defense suka kama shi, yanzu haka yana hannunsu.
Na tuntuɓi kakakin jam'iyyar APC na jihar Sokoto, Samba Bello Dan Chadi, sai dai ya tura min rubutaccen sako wanda ya nisanta jam'iyyarsa ta APC daga wannan aika-aika, wadda ya ce ba ta cikin koyarwar jam'iyyar ta APC da ma da'awar da shugabannin ta ke yi a jihar Sokoto. Masu sharhi akan lamuran yau da kullum irin Farfesa Bello Daudon Bada na ganin cewa ba yarjejeniyar sa hannu kawai ya kamata a riƙa shirya wa 'yan siyasa ba, har da hukunta masu kunnen ƙashi.
Dole za akwai hukunci, kuma hukuncin nan a aikata shi, kuma jama'a su san aikata shi domin wasu gobe kada su sake. Amma in don an yi taro kawai kamar shan shayi ne, an ba da shara, an samu takardu hannu, an je an ɗauki takardu an sa ga fayil an rufe shi kenan, to kullum za a samu abin nan waɗanda yake za su yi abin da bai dace ba. Kuma yanzu da wannan ta fara faruwa, ya kamata a ɗauki mataki maza maza.
Yanzu dai da yake akwai sauran kusan wata 2 kamin lokutan zaɓuɓɓuka, matakin da mahukunta za su ɗauka akan magance irin wannan matsalar kan iya nuna yadda za a magance ta ko akasin haka. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.